Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mawaƙi Aminu Ala ya ƙalubalanci gidan jaridar BBC Hausa kan ikirarin da Adam A. Zango ya yi. Idan ba ku manta ba, a watan da ya wuce jarumi Adam A. Zango ya wallafa wani bidiyo a shafinsa inda ya bayyana cewa shine Bahaushen da ya fi kowa farin jini a duniya. Wannan ikirari nasa ya yamutsa hazo matuƙa, inda aka yi ta yi masa raddi a shafin nasa da ma sauran kafafen yada labarai da aka wallafa wannan jawabi. Inda wasu ke musanta hakan, wasu kuwa na tabbatar da cewa ya kai har suna buga misalai. Gidan jaridar BBC Hausa su suka fi kowane gidan jarida zuzuta wannan magana, inda suka wallafa hoton jarumin suka haɗa shi da mashahuran mutane irin su Shugaba Buhari, Dangote, Ahmad Musa da sauransu. Kana suka buƙaci jin ra'ayoyin mutane, shin da gaske Adam Zango ya fi kowane Bahaushe suna a duniya? Har ila yau, gidan jaridar Takanas ta Kano suka gayyato wani mai sharhi kan al'amuran masana'antar Kannywood, marubuci kuma ma'aikacin jarida Ibrahim Sheme, inda ya sharhi kan maganar Adam A. Zangon na tsawon lokaci, inda shi ma ya musanta ikirarin, kuma shi ma dai ya dogara ne da waɗannan mashahuran mutane. Kana ya haɗa da Rahama Sadau, Ali Nuhu da Hadiza Gabon da suka fi shi yawan mabiya a shafukan sada zumunta. Sai dai wannan sharhi na Ibrahim Sheme ya so ya ƙara tada ƙura domin wani daga cikin yaran Adam A. Zangon ya fito ya yi ƙorafi ga gidan jaridar kan gayyata Ibrahim Sheme da ya yi sharhi akan mai gidansa. Don a cewarsa akwai saɓani tsakanin mai sharhin da uban gidan nasa, don haka ba zai yi adalci ba. Amma Ibrahim Sheme ya ƙaryata wannan batun. Bayan an ɗanyi shiru da maganar, gidan jaridar na BBC Hausa sun kai wa jarumi Adam A. Zango ziyara har gida, inda suka tattauna da shi kan al'amuran da suka shafi sana'arsa da rayuwarsa, kai har ma da batun rayuwar aurensa. Inda cikin hira suka taɓa wannan batu na ikirari da ya yi. Jarumin ya ƙara tabbatar da batunsa, inda ya ƙara wayan musu da kai cewa dan ya ce ya fi kowane Bahaushe shahara baya nufin su Dangote ko Ahmad Musa, dan ba layinsu ɗaya ba. Yana magana ne akan layin da yake na wasan Hausa da rawa da waƙa, kuma ya tabbatar da cewa wannan bincike gidan rediyon DW ne suka yi binciken ba shi ba.
Sheikh Dahiru Bauchi, Kabiru Gombe, Sarkin Kano, Dangote, wai ai mai hankali bai kamata ya ɗauko su ya ce wai zai haɗa su, wai Adamu Zango ya faɗi wannan statement ɗin kawai a haɗa shi da su ba. Dangote me ya haɗa shi da harkar entertainment? Me ya haɗa Ahmad Musa da harkar entertainment? Ɗan ƙwallo ne mai suna a duniya. Saboda haka ni na yi magana ne akan sana'ar da nake ciki, waƙa da kuma fim. Saboda haka idan ƙarya na yi sai ka fara daga cikin gidanku. Kai ka ɗauko kamar yadda na faɗa maka, ni ina da masoya wanda ma bai iya magana ba yaro. In ya kalle ni zai nuna ni. Idan wanda ya fara magana ne zai kira sunana. Akan baro gari, uwa gari an yafi su 100 da yara kawai dan a kawo su gurin Adamu Zango. Shekara 2 da ta wuce, wani ya kira ni daga rediyo Deutsche Welle, ya ce min sun yi research, sun gano cewa babu wani Bahaushe a cikin masana'antar entertainment da ya fi ni suna a duniya. Sai na ce musu a'a, ni ba zan iya ɗorar da wannan maganan ba saboda ba na son abin da za a yi min ca. Sai kwanan nan aka sake yi. So amma wanda suka kira ni, ai inda sun yi documenting ɗin shi sun ɗora wa duniya, so ya zan matsaya ina faɗa wa duniya. So amma abin da na san cewa na kai, in har media ko kuma 'yan jarida ko kuma masu research ba su faɗa ba, me zai sa in hana in kasa fitowa in faɗa wa duniya?
Amma hakan da na faɗa ai ya sa duniyan an yi research ɗin. Don haka duk wanda suka yi research da suka ce ƙarya suke, to su fito da fact ɗinsu na cewa ga wani wanda ya fi ni ko kuma ga wata wadda ta fi ni.
Satin da ya gabata gidan jarida suka wallafa hirar a shafinsu, inda suka bayyana cewa har yanzu fa Adam A. Zango bai yadda akwai bahaushen da ya fi shi suna a tsakanin 'yan wasan Hausa ba. Da ganin wannan bidiyo da suka wallafa gami da kaninsu, sai shahararren mawaƙi Aminu Dilladan Abubakar, wanda aka fi sani da Ala, ya aika masa da dogon rubutu a sashen tsokaci, yana ƙalubalantar gidan jaridar. Ga dai abin da ya rubuta. Ƙalubale ga BBC Hausa. A cikin tsarin aikinku akwai abin da ake kira daidaiton labari. Tunda kun matsi da son tabbatar da abin da Adamu ya faɗa, me zai hana a ji ta bakin ɓangarorin da ya ce sun yi bincike akan abin da ya tabbatar? Muna jira mu ji yadda kuka tattauna da Deutsche Welle akan wannan matsala don tabbatar da batun gaskiya. Kuma kuma ai kuna iya yin naku kirdadan don jin ra'ayin mutane idan har kuna da tantama akan abin da ya faɗi. BBC Hausa suka bashi amsa da cewa, to za mu bincika, mun gode Malam Aminu. Muna nan muna zuba ido domin jin sakamakon binciken gidan jarida ta BBC Hausa kamar yadda suka yi alkawari. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.